رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله.
Man yad'u ilayhi fid dunya. Ai dan siyasa yana maraba da mai kamfe ko jama'a. Malami ho in ya tsaya bisa ga tafarki na daidai, Allah fa ne ya kawa kamfe. Ai ko dan siyasa yana ji da mai mashi kamfe, yana cewa a zo a bi shi. To bari Allah jalla jalalu, kuma littafin Allah ne yaka kira zuwa gare shi, hanyar Allah ce, sunnan ma'aiki alaihi salatu wassalam yaka kira zuwa gare ta. Sai dai in ya zama mai kira zuwa ga bata, to ya zama waɗanda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam du'atun ala abwabi jahannama, wasu masu wa'azi amma bisa ƙofar jahannama suke, wanda ka kira akasin haka. Shi kam wa'azi ya kai kira ya kai amma bisa ga ƙofar jahannama, wanda duk ya karɓa ƙazafuhu su jefa shi. Kai ka sani yanzu ga suna a duniya da yawa, za su yi wa'azi, za su yi da'awa, amma ala abwabi jahannama, ba bisa ga tafarki da daidai ba. To sai ya ce wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai tsakanin shi da ubangijin shi, fawa faqa qawluhu fi'lahu. Wannan shi a cikan mai wa'azi, magana shi ta yi daidai da aiki, nan ne ba aiki. Ya ayyuhal ladina amanu lima shine ko lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuka faɗin abin da ba ku aikatawa? Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Nan ƙalubale ne kuma ga malami mai wa'azi mai kira zuwa ga Allah. Ba ce malami ma'asumi ba ne, amma dai ba daɗi ka kira. Fa innaka in lam ta'ti ma anta, menene cikon baitin? Tulfa man iyahu. In kana baka yi abin da kaka kira din, sai ka samu wani shikenan ya zo, kai baka zo ma alhairin ba. Lalle hadari ne, saboda hadisin nan na Abu Huraira, ya zama manufarka ta wa'azi don ɗai ka biya buƙatar ranka, a'udhu billahi, don ɗai a ce maka wane, don ɗai sunanka ya bayyana, iyakan manufarka kenan, don ɗai ka samu abin duniya, don ɗai ka samu kusanci ga masu mulki, iyakan manufarka kenan, a'udhu billahi, abu ya lalace. Amma wurin da za ka mutu kai ɗai kuma za a sa a cikin kabari, duk taron da za a yi maka sallah da Allah ji kai rakiyar da za, amma ƙarshe wa ya na farda, duk dai a gama a suntuma ka cikin kabari, ila kabri yugadaru fihi fardan na'a an aqrabihi wa amwali. Allah tsare mu. To mai wa'azi ya zan yayi daidai da abin da yaka faɗi, ya iya ƙoƙari ya aikata. Sannan wa qala innani minal muslimina, kuma ya ƙara bayyana da cewa ni ina cikin musulmi. Zama musulmi shi babban ƙoli, ittikhazul islami dinan. Kuma babban abin da za ka yi kira gare shi, kai mai kira zuwa ga musulunci. In kai kira ga wani ra'ayi naka wanda ya saba ma musulunci, a watsar da ra'ayinka. In kai kira ga wata ƙungiya taka ko wata ɗariƙa taka ko wata mazhaba taka ko wani ra'ayi naka, in dai ya saba ma musulunci, to a watsar da shi, a bi abin da an musulunci. Ya ce to wa qala innani minal muslimina li yasraha bil inqiyadi lillah, don ya bayyanar da jawuwa ga Allah, wa ittikhazul islam dina, da kuma riƙon musulunci shine addini. Na'am.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Na'am. Yace to yanzu Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai je da mu wajen ɓangaren akhlaqu. Shi alqur'ani ko ina yake. Yanzu ɗabi'o'i, akhlaqu, ɗabi'o'i. Aisha radiyallahu anha An tambaye ta waya ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khulquhu alquran. Shi ɗabi'o'in manzon Allah duk alqur'ani, abinda duk alqur'ani ce shi a ɗabi'o'in shi. Ana tsere maka wajen ɗabi'a, ga ilimi ba ɗabi'a ƙwarai, ga yawan ibada babu ɗabi'o'in ƙwarai. Ibada kam gwani kake amma ba ɗabi'a ƙwarai. Wannan kuma rashin ɗabi'a ƙwarai kana banuwa ka lalace ɗabi'a. To shi yasa alƙur'ani mai girma kuma sai zo mana da ɗabi'a cikin akhlaq. Allah ya yabi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai kana bisa ga ɗabi'o'i manya-manya. Duk wata ɗabi'a ƙwarai to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai waƙa ka cewa hali na ƙwarai na nan ga manzo Rasulullah, halin ƙwarai, tsare amana, yin gaskiya, menene menene, duk abin da aka ce ba ɗabi'a ƙwarai to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara ta. Shi yasa malamai suka yi ta rubutu khuluqul muslim, khuluqul mu'min. Kai har wani malami ma yanzu ya rubuta littafi mujalladi bi mawsu'atul akhlaq al-islamiyya don ya tattaro ma ɗabi'o'in ƙwarai. Shu'abul imanu gaba ɗaya duk ɗabi'o'in ƙwarai ne wanda malamai sun kai ta rubutu tun Imamun Nasa'i zuwa wa har Allamatu Sudan Malam Abdullahi bin Fode, shi ma ya zo ya rubutu akan waɗannan ɗabi'o'in ƙwarai, shu'abul iman, cikin littafin shi Minanul Mannani liman yuridu shu'abul iman. Ƙarshe zo ya mashi sharhi mai suna Shukurul Ihsan fi sharhi Minanul Mannan, shi a ƙarshen rubutun shi a duniya wurin bita waɗannan ɗabi'o'i. Kaga mutum ya haddace Alƙur'ani mai girma amma bai da ɗabi'o'in ƙwarai, halin shi babu kyau. Kaga mutum liman ne mai hawan mimbari ya yi huɗu ba amma ba shi da ɗabi'o'in ƙwarai. Kaga mai wa'azi ne amma ɗabi'o'in shi ba su da kyau. Wannan shi a haɗari. Shi yasa aka kulawa da ilmul akhlaq, gyaran ɗabi'u. Arbabul qulubi kullum ƙoƙari suka yi suna ƙoƙarin gyaran ɗabi'u, a gyara ɗabi'u. Shi yasa Imamu Junaidu Allah ya mashi rahama yaka cewa man tasawwafa wa lam yatafaqqa tazandaka. Wanda ya kula da ilimin sufanci ya zurhawa ya zurhawa amma bai san ilimin shari'a ba, to ƙarshen shi shi zai koma zindiki. Don nan ne hakika ka bayyana, mutum ya koma ɗan hakika. Allah tsare, wanda duk ya koma ɗan hakika ya koma zindiki. Allah shirya. Don zai kauce ma shari'a. Duk wanda ya ce a take shari'a, a aji shari'a gehe, duk wanda ya ce a mai da shari'a gehe, shari'a ta awam ce, ta jahilai ce, su sun wuce shari'a, to wannan mutum ya zama zindiki. Ya ce amma man tafaqqa wa lam yatasawwab, malamin da ya zurho ga ilimin shari'a amma bai zurho ga ilimin gyaran rai ba, shine tasawuf na gyaran ɗabi'u aka nihi, to shi kuma tafassaka. In ba ya tara ba sai a zama malami, amma dai ga anan a ci bashi ba a biya aka rama kallawo. In ya sa ka gaba ya sa ka gaba. Wai hawa nuri a ce wani ya zo yana ci, ya zo liman ya zo yana ciniki, bayan ya ce sai ya dawo, sai wani ya ce to wallahi hattara in liman ya lakame ka ya lakame ka shikenan bai biyan bashi. Yana da babu halin ƙwarai, babu riƙon amana. Wurin da ake tsammanin gaskiya ga malamai aka tsammani nata, amma wasu malamanmu na ƙarshen duniya sai faɗan baka ba aikin ka ji karatu zakwai-zakwai, amma ɗabi'o'i da yawa wasu mu da gani jin ka ya hi ganin ka. In kai mu'amala da mu baka ya tara ba sai ka gano Allah sauwaka. Wani sai an bashi aure aka gane ashe bashi da amana, ashe ilimin ne babu amana. Aure an ka bashi ashe bashi da amana. Amma diba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi mushriki mai amana. Mushriki mai amana. Annabi ya ce ma dalla da suruki Abul As ibn Rabi'i. Ba dan dai bai shiga musulunci ba, bai shiga musulunci ba lokacin shi ka auren Zainab babbar diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda kyawun ɗabi'o'in shi da riƙon amana, Wanda ya riƙe Zainab ɗiyan manzo Allah riƙon amana, annabi ya ce madalli da shi. Ƙarshe ya shiga musulunci, kuma Zainab ta koma gare shi. Kuma saboda kyawun halin wannan Abul As ibn Rabi'i, Zainab ɗiyan manzo Allah ta yi tsaye tana son mijinta saboda gaske shi da riƙon amana. Har aka kama shi fursunan yaƙi a lokacin yaƙin Badar. Zainab ta aiko abin wuyanta a ba manzo Allah ya saki mijinta. Annabi ya ce mamaki, ya ce masa sahabbai, to kun ji abin da Zainab ta aiko. Suka ce ya Rasulallah, abin da Zainab ka so muna so a sakan mata mijinta. To kai zo mu sake ka, ka shiga musulunci. Ya ce a'a, gaskiya ba ni shiga musulunci. To ka yadda da zaka mai kai man da Zainab, yanzu an saukar da aya an haramta aure tsakaninka da ita. Ya ce to na yi alkawali. Zai tahi, sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, wannan mutum yaudara zai, in ya je riƙe ta zai. Annabi ya ce ai mai gaskiya ne, mai amana ne, yana fa kafiri, ai mai gaskiya ne, mai amana, kuna nan zai kawo man ita. Diba cikin Raulul Unfi ka ga yadda an kai da zai zo da ita. Quraysha sun ka ce bayyawa Muhammadu ya yi mana abin da ya mana yaƙin Badar, yau ka ce za ka hita da diyar shi ka kai mashi. Ya ce lalle ni na yau alkawali, ni kuma sai na kai. Suka ce bai yawuwa. Ya ce to lalle ko sai dai wadda ta ka zama ta zama. Ya ɗauko ta, akwai wani shaidani har ya zo ya ture ta kafin ya bubbuge shi. To sannan ya je ya ja makaman shi, ya aje kibau, ya ɗauki mashi, ya riƙe takobi, ya ce wallahi ƙurai sha kun san wa anni. To sai dai duk makaman gano su ƙare in kun kashe ni, sannan kuka hana in tahi da Zainabu. Sai suka ce kai, kame mana makamanka mahaukaci. Sai ya aji, yanzu mun yarda ka cika alkawali ka tai da ita, amma abinda muka roƙo ba mu son ka hita da ita da rana kowa na gani, sai a ce Muhammadu ya rinjaye mu, ka bari da daddare ka hita da ita. Ce to na yarda. Dare na yi hita da ita. Ana nan Madina sai ga Abul As ibn Rabi'i ya zo da Zainabu, ya rasu ya Muhammadu, tunda bai musulunta ba, ya suriki na Muhammad, to ga Zainab na zo maka da ita bisa ga wadani alkawali. Annabi ya ce mini ce ba. Zainab ta shiga gida, aka sauke shi, an ka bashi masauki, ba musulmi ba, aka bashi masauki, a je a yi sallah, shi yana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ban kwana, ce to ina son zan koma. Sai annabi ya ce ya kai Abul As ibn Rabi, wai ba ka shiga musulunci? Ya ce a ka shiga musulunci. Ya ce ba ni shiga. To addinin mu na musulunci la ikraha fi dini, ba a murkushe mutum a ce sai ka shiga addini. To shikenan, da ka shiga musulunci sai in bar maka Zainab. Ya ce ina kan son Zainab, ba diyar da naka so kamar Zainab, amma ba ribarin addinin uwayena. Ta yi aka yi ban kwana da shi, an ka amintar da shi ya koma Makka. Sai ga shirin na an koma Makka. To Zainab ta zo za ta yi zawarci, ɗiyan manzon Allah wadda annabi ya kaso. Sahabi fiye da 11 sun ka zo neman aurenta. Annabi ya ce to yanzu kam cikin waɗanga ki zaɓa. Ta ce ya Rasulallahi, ka ɗan yi man jinkiri, gaskiya cikinsu ba wanda nika so. Annabi ce haba Zainab, gawa ne, gawa ne, gawa ne. Za ka ga wata riwaya har Abubakar ya shigo. To wa kika so? Ta ce ni dai ya Rasulallahi mijina Abul As, ni dai shi nika so. To mijinki bai musulunta ba. To ya Rasulallahi, ina nan ina yi mashi addu'a ya musulunta. So da kuma irin halin manzo Allah da 'ya'yan shi, ba halinka ba kai ka buge ka shure in ta ce ba ya ta ce ba shi kenan ke isa sai na aurar da ke, in mutuwa ki kai mutu. A'a, ai lallashi aka yi, jawo hankali aka yi, ba haka ba. To bare ba zawara shikenan. Wallahi shekara ta 3 gidan manzon Allah, irin gidan manzon Allah ga ta tana zawarci shekara 3 har an ba zuwa. Ranar sai gashi an kamo mijinta ya tai kasuwanci, askarawa sun kame shi, an zo da shi. Aka zo da shi gaban manzon Allah Abul Asi. Sannan annabi ya sake kiran shi, ka musulunta. Ya ce anya ka musu da annabi ya karanta mashi musulunci.
Abul As ibn Rabi ya ce to yanzu kan zan shiga musulunci amma akwai sharaɗi. Ya ce a wani sharaɗi Abul Asi? Ya ce kaga yanzu na je kasuwanci da dukiyar jama'a, kada in musulunta a zarge ni cewa don in ci dukiyar jama'a ni tsere ni dawo ni faka ga musulunci. Muhammadu ba ni son in ja ma gidanmu mugun abu, ba ni son in ja ma gidanmu mugun abu. In ka bani dukiyar gada an ka kwaci ke ta mutane, ni tau a cire, in nin mayan masu na yi alkawali zan zo in musulunta. Babban magana. Annabi ya ce ku ba shi dukiyar. Ce ya Rasulallahi wannan mutum yaudara. Ya ce ba mai yaudari ba ne, mai gaskiya ne, zai dawo. Zainab tana nan gida. Ya tara Ƙuraishawa ya mai musu da dukiyarsu. Ya ce ya ma'ashar Quraysh, hal min dainin ala Abil As? Quraysha akwai mai bin Abil As bashi? Akwai wanda ya bani ajiya ban mayar ba? Akwai wanda ni ci amana na yi aro ban mayar ba? Babu. Sannan ya ce to na yi ban kwana da ku, na yi ban kwana da addinin ku. Ya bi hanya sai gashi Madina gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to yanzu kan ya Rasulullahi na mai da haƙoƙan mutane, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Cikin ya musulunta. Sahabbai suka yi murna. Sai annabi ya shigo gida, sai isko Zainab na dariya. Sai ce kuma Zainab mi aka wa dariya? Ta ce ya Rasula ka sa abin da nika wa dariya. Annabi da halayen ɗiyan shi, mijina ya dawo kuma ya shiga musulunci, don haka magana ta ƙare. Duba cikin Bulugul Marami hadisa da Ibn Hajar ka, sai annabi ya mai da ita. An ce bi nikahin jadidin, ya ɗaura aure, an ce ma bai ɗaura mata ba, sake ɗaura aure ba. To Allah diba halin manzo Allah da iyalan shi. Shi haka yake ko da 'ya'ya, tattaunawa da fahimtar juna, ba wai kamar da ɗaya matsauka ko da yi gaba mi an kai da ɗaya ta su maka lahiya. Kai wannan ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Ko ɗiyarka ta zo ganinka da ta ce baba ina wuni lahiya wuce, haba to ba ka saurara in tana da magana ku zanna ku yi magana. Diba man gada gada manzo Allah ya alaihi salatu wasalam, malamai suka kawo da annabi ya ce ko faɗi matu ɗiyan Muhammadu ta yi sata zan yanke mata hannu. To da Zainab ta zo gaida manzo Allah ta ce a'a na ji manzo Allah abin da kace kenan dai mun yadda dai faɗi mata duk ita kai so ita. Ya ce cewa ai faɗi ke ko cewa ni ko faɗi, shin faɗi ba ita ai karama ba, ba ita ce karama ba, kaza kaza kaza. Wai irin siyasan manzon Allah ta tayyar da gida. Kai hali na ƙwarai irin manzon Allah malam, duniya ta rasa, duniya ta yi rashi rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ka mamaki sahabbai dole su shiga halin da suka shiga, irin manzon Allah, irin halayen ƙwarai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce wa man ahsanu, ya ce wala tastawul hasanatu wala sayyi'a, aikin ƙwarai ba ta yi daidai da mugun aiki ba. Fi juz'iyatihi ma li anna ba'daha fawqa ba'd, fasara guda. Aw la tastawiyani fil jazai, sakamakon ba guda ba ne da abin ƙwarai da mugu. Wa husnul aqiba, da kyakkyawar ƙarshe. To fala asaniya ala hadha tawili mazida kenan wa gatala wala tastawul hasanatu sayyi'a, ita wa gala mazida ce lita akidin nafi, don a ƙara ƙarfafa korewa. Amma malam ya ce wal awwalu aula, fassara ta farko ita take. Kaga sai a gwada maka ga abin da ya rinjaye. Li'anna alhasanati ay tatafawatu, ai lada tana tsere ma juna ila husnin da hasan. Wa kazalika sayyi'atu, haka nan miyagun ayyuka akwai sayyi'u akwai aswa'a, mummuna abu da mahimuni. To abin da Allah ya kaso ya ce mana, idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗa mugun aiki ko miyagun ayyukan da an kai maka kai musulmi, billati da ɗabi'ar da hiya ahsan, ka tunkuɗe ka zo da husna husna ko ahsan. In an kai maka mugun abu to shi kenan, iza qadarta alaman asa ilaika to fal hasanatu anta afu anhu. Wani ya maka mugun abu to ka yahe mashi, kayi hasana. Ya muna na maka to na yahe. Amma wal ihsanu An tuhsina ilaihi, kai ka kyautata mashi, mislu an yazu maka fatam dahu, kamar sai ka ji wani ya ji ya zarge ka, ya yi maka zambo, ya yi maka kaca-kaca, kai kuma ka yabe shi da halayen shi na kware, ka ce ka aiwa ne akwai mutunci ta ɓangare kaza, aiwa ne yana da riƙon gaskiya, shi ko ya zarge ka, to ka zo da ahsan. Wa ya katula waladaka, ya kashe ɗanka, fatabta diya waladahu, kai ka ji ɗan shi can an yi garkuwa da shi, ka fanso shi min yadi aduwuhi, daga hannun maki. Kaga walam yaqul, Allah bai ce idfa bil hasanati sayyi'a kal galabi bis sabri, kamar idan kai hushi kai hankuri, wal jahli bil hilmi, in mutum yayi maka abin rashin sani to ka sa jumriya, li'anna man dafa bil ahsan, duk wanda ya tunkuɗe da ahsan, hana alaihi dafu bil husni. To ai ba sai an ce ba, yana da sauƙi gare shi tunkuɗe bil husni. Sai Allah ya ce in ka ɗauki wannan ɗabi'a, a yi maka mugun aiki kamar yadda mai kyau, ka yahe ko kuma kamar yadda mai kyau, to fa izal lazi bainaka wa bainahu adawatun, sai ka ga wanda tsakaninka da shi akwai ƙiyayya ya koma ka annahu waliyun hamim, kaman masoyi makusanci mai tsananin tausayi, watan ɗan uwanka mai tsananin tausanka. Ai kowa ya san cikin yan uwa wani ya bambanta da wani, ko cikin yan uwa ko kannan uwaye wani ya bambanta da wani gare ka. Kannan iyaye mata ko iyaye mata, kai ka san wata ta bambanta da wata wajen sau da ƙauna. Yanne da ƙanne, za ka ga wani cikin yannan shi to guda ya yi nuna mashi ƙauna, ko cikin yan uwa, to sai wannan ya koma maka kama haka. Sai Allah ya ce irin wannan kenan, fa yasiru aduka kasadiqil qarib. Mai irin wannan hali maki yana iya koma maka kamar aboki na kusa fi mahabbatihi iza fa'alta zalika, in dai an kai maka mugun abu kan mai da abin ƙwarai. Fallazi mubtada'un ɗin nan, wa ka'annahu al-khabaru, kajiya fallazi wa ka'annahu, wa iza zarfun li ma'anar tashbihi, wa hazihi ayatun jama'at makarim al-akhlaq. Lalle kam wannan aya ta tattaro duk makarimul akhlaqi. Wa man amila biha, duk wanda ya aiki da wannan aya, usima min shaytan, za a tsare shi daga shaytan. Ba shaytan zai tura ka kai hushi ba, haka yi gaba da dan uwanka musulmi, to sai a kare ka daga wannan. Wa khala'a lahu a'da'uhu, kuma duk wanda ya ɗauki wannan to makiya za su koma ƙasa. Saba da haka, ai maka sharri kamar alhairi, ai maka mugunta ga karama da muguntar, sai ka ga makiyinka ka ba shi kunya, sai san kai a sama gare shi. Wa mabda'uha, amma mafarar wannan, assalamu inda liqa'i, ka yadda da duk musulmin da ka haɗu da shi za ka yi mashi sallama, ko ya ɓata maka rai ko yana gaba da kai. Shi a matakin harko, in tun sallama kana ɗauke kai, ka ga wani kai ka ga kamar baka gane shi ba, a'a, an fahimta, bai kamata ba ɗauke ma mutane kai. Sai mai hali, sai mai ai, ko jahili ne ka haɗu da shi kai mashi sallama, an ka ce kafiri ɗaya ba za ka yi ma sallama irin wannan ba. Don haka shi an mafarkata abu na farko na matakin irin wannan, yadda da watan mai da sallama, yadda da mai da sallama. Ya ce wa ma yulqaha, ba wanda aka ba irin wannan hali, wa ma yulqaha, ba wanda aka ba irin wannan hali, illal lazina, shine ko sabaru, sai masu hankuri. Sai in ka sa hankuri za a yi maka mugun abu kamar yadda alkhairi. Kai sai ma in ka sa hankuri za ka ƙi yin gaba da ɗan uwa, sai in ka sa hankuri. Sannan wannan kenan, watan mutumin da yana da hankuri, sai in mutum ya sa hankuri sannan za ka cimma irin wannan ɗabi'a, ya zama cewa ka sa hankuri. Sannan wa ma yulqaha, ba wanda za a ba irin wannan hali illa zu hazzin azim, sai wanda adda rabo babba na alhairi wurin Allah da cikan yaƙini. An ce alhazul azimi to aljanna, wannan halin yan aljanna ne. Allahu akbar. Amuna na mashi amma ya mai da alkhairi.
Wannan halin manzon Allah kenan alaihi salatu wasallam, halin manyan mutane kenan su Abubakar radiyallahu anhu, halin bayan Allah na gargari. Amma wai yanzu kai abinda aka yaba maka ko taba ka sai ka rama, wai kai girmamawa ne gare ka yanzu. Ko kuma a ce kai wani ba shi da kyau, wani ba shi da mutunci. A wani ma shi zai waɗe ce ban da mutunci, wai ka waɗe shi kenan, wai shi zai kirari ni ban da mutunci, tab sha da kai, ni ban da kirki, ni ban da kyau. Wani ma zai ce to ni in ka taɓa ni zan lunka maka. A to halin jahiliya kenan. Alala yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilina. Ba haka mawaki ka cewa ba, kai mu ha kabilan mu kada wani yayi mana jahilci, mu in mutum yayi mana za mu yi fawqa jahalil jahilina, za mu gwada. To yanzu kun san haka aka yi yanzu. Ko ma wai kabila, wai mutum ya yabi kabilar su, mu fa ba mu da hankuri, mu ko taba mu sai mun rama, mu ba mu da kyau. Kayya kun zama banza da wahi, ba na Allah kuke ba. Mu fa ba mu da kyau, to ba na Allah kuke ba. In kai yaba wannan ne kuma baka yabi kabilar ku ba, wallahi ka bata kabilar ku. Duk wanda adda wannan hali, halin banza ne, kaga ba yabo ba ne. A'a, yabo dai a ce masu afuwa, masu yahiya, amma da kare kanka kaka yi, da jarumtaka ta neman yarda Allah kaka shi kenan. To sai Allah ya ce
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce wa imma yanzagannaka min ash-shaytanu nazgun, idan wata fisga ta shaytan yazzagannaka ayyar khasannaka aw yasrifannaka, ya fisgo ka ko ya juyar da kai. Fasara biyu ga yanzagannaka, shi yasa aka cewa nazagati shaytan. To fasta izbillah, kai sauri ka nemi tsarin Allah. Wuri da bihi waswasa, to da wani waswasi ya zo maka, yi sauri ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da wani tunani mara kyau ya zo maka, kai sauri a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In abu ne wanda sai ka gama da wani aiki, to ka gama da wani aiki. Kamar hadisin nan na cikin Bulugul Murami, wata mata sai ta zo, ita daga daji take, sai ta zo ba ta rihe tsiraicinta ba, ta zo tana bayyanar da jikinta, ta ratso cikin sahabbai. Don annabi ya koya mata sahabbai darasi, sai ya shiga gida ya kusanci iyalan shi Maimuna radiyallahu anha. Sai annabi ya dawo ya ce idan wata mace ta ɗauke maka hankali, to banda neman tsarin Allah, to ka je ma iyalinka. An fahimta? Ka je ma iyalinka, shi babban magani. Malamai sun ce wallahi ko yanzu duk sadda wata mace ta gilmo maka, ta tsaya maka cikin zuciya, shedan ya sa ka kalle ta har ta tsaya maka cikin zuciya, to abinda an magani, yi sauri ka sadu da iyalinka. To su yasa su iyali, ku malaman makaranta ku koyar da mata tun 'yan mata, sadda duk mai gida ya zo ya buƙaci matar shi, to wannan lokaci shi an lokacin saduwa. Gata ce a sai da yanzu da rana, yanzu da sahe, ina ruwanki? Ke da annabinki sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne mace ta karɓa ma mijinta in ya neme ta kwana aure, wa in kana ala zahari katabin, ko suna bayan sirdi an lulluɓe sirdi bisa raƙumi, ya ce yana son buƙatuwa da ita ta yadda bisa raƙumi wa. Ya ce wa in kana ala tannur, ko tana bisa tanda tana aiki, nan ai mubalaga, ko dai tana cikin aiki to ta aje aikin ta zo ta biya mashi buƙata. Kai ko mubalaga ma abinda ma mai wuya ne a ce bisa tanda wuta, tana yi wa ai jima'i bisa tanda wuta. To duk yana cikin abin da aka koyarwa don mi a nemi tsarin Allah kuma a zo a yi wannan aiki, to shi a kariya. Kuma a ɗauki cewa Allah a runtse ido, a runtse gani.
To duk sanda shedan ya ja ka, sai ka ga cewa kai, wai ko an shara shawa, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitan, shikenan. Wasu 'yan kaya ne na ofis, sanda shedan ya dan nuna ba ko kai awon gaba da su, sai ka tuna Allah, ka ci kai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan an ka ɗauko kayan ofis kai yau gidanka, bala'i ne ka ɗauko ba kanka, dan gululi ne aka rama kalla tsantsa, kuma za su lalace kayan, Allah na can na biyar ka. Kuma shi gululi kun san sai an tai da shi lahira. Wa man yagalul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Duk wanda ya ci gululi zai zo da shi gaban Allah. In kujeri ne na ofis ka kwashi ke ko na makaranta, to zaka tarkata kujerin nan. In shin huɗu ne ka kwashi ke, in butocin masallaci ne kai, ko alƙur'anin masallaci ne na wakafi ka sace ka ci gululi, kaga shi biyu ne ba. Taba kayan wakafi ka ba'ira ne. To sannan taba abi cikin masallaci, ɗakin Allah, dan kai ka ce kai ɗan gitta ne, ka yi ma Allah sata. Wanda ya sata masallaci shi wanda Allah suka faɗa. A jama'a, ko yanzu an ka ce ku diba wani ya shiga ofis ɗin gwamna ya yi sata, ai za a yi mamaki. To a'a, ba ofis ɗin gwamna ba, ƙila ofis ɗin gwamna ƙila ya yi sauƙi, a ce ga shi nan ya je ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda ya yi sata, ko shugaban sojoji, ko shugaban civil defense, ko wani jami'in tsaro, a ce can ya je yau sata. Ka san ai da ya je wa kanshi haɗari ko? To wanda ya zo masallaci ya yi sata ya je wa kanshi haɗari, don cewa Allah ba ka ce masallaci ɗakin ka ba ne? To ni zan sace fankar ɗakin kai da za ka yi da ni ka yi. Kwanaki wani masallaci wajen fanka bakwai an ka cire. Kayan sauti, kayan da za a ɗaga kalmar Allah a sace. Ɗazu muna zuwa inda za a wa'azi na mata ƙofar Yarima, aka isko duk an kwashe kayan kundunan ma na lasfika an kwanci. Makarantu, diba makaranta har da Alkur'ani mai girma, makarantar mu wannan ta har da Alkur'ani mai girma, aka shiga an ka cangi, an ka cire duk wayoyi gaba ɗaya, aka cire fankoki waɗanda fa aka haska ma fankan nan masu har da Alkur'ani, littafin Allah, da malaman da ka karantar da su, su ne ka unhani da kayan nan. Ta amma wani ya je sace. To yau ga sata na cikin masallatai, ɗakunan Allah da makarantu da menene da sauransu. Duk mutuwar zuciya ce da rashin jin tsoron Allah. Sai ce to ka yi sauri ka nemi tsarin Allah. Shi ma wasawasi, cikin maganin wasawasi isti'aza. Shedan na iya zuwa cikin zuciyarka ya zo maka da wasawasi ta ɓangaren aƙida, Allah tsare, yana wahalar da mutane. Ya zama Allah ɗin kaka da Allah kaka ji a cikin zuciyarka, kenan ya saka wai wane ne Allah ɗin kaza kaza, ko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko da littafin Allah, ko da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da ka ji wannan sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amantu billahi wahdahu. Shikenan wasawasi na aqida ka gama da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim min fitnati, amantu billahi wa rusulihi. In ma ka gama dukkan ayoyin wasawasi, hadisan wasawasi, akwai aya wadda Annabi ya karanta sallallahu alaihi wasallama, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in, cikon ayat, wa huwa bi kulli shay'in alim. To ita ma maganin wasawasi ce. Allahu ahad as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga qul huwallahu ce aka cire kul kawai. To waɗanga guda huɗu suna daga cikin manya-manyan abin da sun inganta. Malam Shaukani, Imamu Shaukani rahimahullahu, cikin littafin shi Tuhfatu Zakirina ya ce duk hadisan waɗanga sun inganta. Duk dai wasawasi, a ba mai wasawasi irin waɗanga ayoyi ya zan karantawa, ya zan karanta waɗanga a'udhu billahi minash shaitanir rajim min fitnati, amantu billahi wa rusulihi, Allahu ahad as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, tare da ita wannan huwal awwal wal akhir. Malamai suka ce wanda ma bai iya karantawa ba lahi ya samu ruwan Zamzam a karanta mashi tare da ruwan Zamzam ya sha, Allah ya sauƙaƙa mashi da wasawasi. Duk istishfa'i ne da littafin Allah. Amma wanda ka iya karanta to ba sai ya yi tawada ba, to ya karanta in ya iya karantawa cikin kariyar wasawasi. Kaga isti'aza ta zo, fasta izbillah innahu huwas samiul alim. Lalle Allah Shine mai ji kuma shine masani, yana jin isti'azar da kai kuma ya san nihinka da kirkinka, kuma ya san shedan ne ya zo yana son ya karkatar da kai. Na.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah. Kun ga an gama akhlaqu, to kuma Allah zai shiga zuwa kimiyya ta halitta, kimiyya halitta. Akwai daga ayoyin Allah al-lailu wan naharu, dare da yini, fi ta'aqubihima, dibe da suka bibiyar juna, ala haddin ma'lumin, bisa ga haddi sananne, wa tanawubihima, da kuma wanda suka wakiltar juna, ala qadarin makasumin, gwargwadon da an karaba ma kowa. Wata rana yulijul laila fil nahar wa yulijul nahara fil layli. To dibi kimiyyar da a cikin dare da rana, wa shamsu wal qamar, dibi kimiyyar halitta rana da wata, tadullu ala Allah ahsana qawlan mimman da'a ila ibadati al-halikiya. Kai, ba wanda ya kyawun magana bisa ga wanda ya kira zuwa ga bauta ma mahaliccin rana. Domin rana, ko ma cikin ajaibu makhluqatin lahi na Malam Kazawini, ko ma cikin littattafai ka ga masana abin da sun kai bayani game da rana, girman rana, menene menene. To sai Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kada ku yi ma rana sujada ko wata, li'annahuma makhluqan, don halittar su an kai, bayin Allah ne, ma'amura ne, kuma an ba su umarni mislukum. Kanu fil jahiliya yasjuduna lil kawakib, a jahiliya suna yi ma tauraru sujada, ala qasdi taqarrubi ila Allah, wai suna neman kusanci ga Allah, fanuhu an zalika. Wasu kuma rana da ta hito su faɗi su yi sujada, in rana ta kusa hitowa duk su tsaya su fuskance ta, tana hitowa duk su faɗi su yi mata sujada. Lokacin Annabi Ibrahim shine abin da suka yi, kuma su yi ma wata sujada, in za ta faɗi su yi mata sujada. Shi yasa Annabi mu alaihi salatu wassalam ya hana mu yin sallah lokacin da rana ka faɗuwa ko lokacin da ta ka bullowa. Wasjudu lillahi, ku dai sujada ga Allah, allazi khalaqahunna, wannan da ya halicci waɗannan ayoyin guda huɗu, fa innahu almustahiqu lil ibada, shine ya cincimta a bauta mashi wahdahu, wa lam yaqul khalaqaha li'annaha jama'atu. Kaga ai khalaqahunna ya ce, ai jama'atu qilla, lima la yuqalu, lima la yaqilu, duk abin da ba la yaqilu ana fajumi alamiruha, fa jam'u lamiruha afsahu, sai a zo a yi jam'i ga lamirin khalaqahunna. In kuntum iyahu ta'budun, in dai shi kuka bauta ma, in dai kuna da tauhidi ba mushrikai ba. Fa inna sujuda ba'd al ibada, ita sujada sashen ibada ce. Wa haza mawdi'u sujudi indana al malikiyya. Malam Abdullahi ya ce mu a wurin malikiya daidai na aka yin sujada ta tilawa, amma wa inda shafi'iyya da kuma wurin shafi'iyya don nan ne aka yi sujada, liktiranil amri bihi, don ya haɗu da umarni da cewa wasu lillah, to sai a yi sujada. Amma wa inda Abi Hanifa, shi wurin Abi Hanifa akhiru taliya, sai ƙarshen waccan aya mai bi mata, fa in istakbaru, sai can ne za a yi. To muna roƙo ga Allah ya yi mana muwafaka. Allah ka ba mu ɗabi'o'i na gargari, ka ba mu ikon gyara halayenmu. Allah ka karɓar mana azuminmu da ibadodinmu, ka sanya mu cikin waɗanda za ka gafarta ma a cikin wannan wata. Abinda na faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yahe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ji an ƙara samun gudunmawa, sai a ƙara tashi tsaye wajen samar da ciyarwa. Sannan wanda ya ce aikin masallaci, shi wannan aiki da aka gudanarwa yanzu wani bawan Allah shi ya ɗauke shi yana yi, wanda tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Alhaji Abdulaziz Yari, shi ya ɗauki nauyin ci gaba da wannan aiki. Amma aikin gudanarwa, ci gaba da gudanar da masallaci, wannan shine ana na ana yi, kamar yadda ita wannan sola da aka zo yanzu gaba ɗai aka ƙawace masallacin da ingantattar sola, shi kuma ma'aikatar ƙananan hukumomi ƙarƙashin shugabancin Kwamishina Garba Garban Yandi su suka kawo waɗannan sololi da komi da komi waɗanda sun isa ƙarin gada aka yi na masallaci duk za a sa Alhaji Ahmad Garban Yandi to a ƙarƙashin wannan gwamnati. To wannan shine da yake cikin aikin da shi ya yi ba wannan magana. To don haka wannan tallafin da aka kawo za a sa shi wajen ci gaba da gudanar da masallaci kamar yadda an ka sani. Allah saka da alheri.
Amin. Wannan zai ce Muslim Professional in Da'awa, ƙungiyar da suka ƙware wajen yada addinin musulunci da faɗakarwa, suka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin wannan cibiya ta NPD muna ƙara jaddada godiyarmu ga dukkanin 'yan uwa musulmi da suka ba mu gudunmuwarsu ga wannan aiki na da'awa a koda yaushe. Suka ce muna roƙa Allah subhanahu wata'ala ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Muna kira ga dukkanin 'yan uwa musulmi na wannan jiha ta mu ta Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya a kowane fanni, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa, manoma da sauran ƙungiyoyin da'awa da su shigo a yi wannan aiki da su ta hanyar ba da gudunmuwarku domin samun damar isar da saƙon shugabanmu manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga sauran 'yan uwa da ba su fahimci musulunci ba. Suka ce a wannan shekara kawai sama da mutum 2,000 suka karɓi addinin musulunci ta hannun wannan ƙungiya a matakin ƙasa, kuma duk shekara akwai adadi mai yawa da suke karɓar musulunci. Haka kuma wannan ƙungiya ta tura malamai domin karantar da su tare da gina masu makarantu da masallatai. Ga masu son ba da gudunmuwa ga lambar akawun ko kuma asusun ajiya kamar haka: 0011158477, Jaiz Bank, Muslim Professional in Da'awa, sunan asusun ajiya kenan. Domin ƙarin bayani a tuntubi kuma waɗannan lambobi kamar haka: 08032512937, ko kuma 08071459745. Ma'assalam. Daga takarda mai ɗauke da sa hannun Dalhatu Ahmad Magami a zama sakataren wannan ƙungiya din.
To Allah saka musu da alkhairi. Ko shakka babu waɗannan bayan Allah, wannan ƙungiya suna aiki na hita a je a yi da'awa ga waɗanda ba musulmi ba. Gaskiya abin yabawa ne, kuma akwai buƙatar taimaka musu ƙwarai da gaske. Yana da kyau in faɗi daidai wa da na faɗi aikin masallaci, kasancewa faɗaɗa masallaci ya canya gidana wanda ni gina. To wancan aiki da nika yi, ni ka yin shi gidana da an ka saye. Don faɗa mutane, ba wani ka yin shi ba, ba shi sanata ka yin shi ba, ba gwamnati ka yi ba, kuɗi gidana da an ka saye ni ne ka gudanar da aiki da ni samu hili can niya. An fahimta? Yawwa, saboda ana ta cewa ka sai nan da na sai wani bai sani ba, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Don haka gidana da an ka sai ni ne ka gudanar da aiki, ni samu bawan Allah da ya taimaka ya sai man da hilin shi, yana son ya gina shi, amma saboda ɗaya ganin ni an tada ni daga gidana, ya yadda ya sai mani da kuma wanda ya sai man da gida wanda a kusa gare shi. To wannan shine abin da ke faruwa.
Allah ya sa alkhairi kuma Allah shi ba da ikon kammalawa. Duba da lokaci malam sai a ce maka ayi addu'a.
To Allah ya karɓa mana, ya yi mana muwafaka, Allah karɓa mana azumin mu. Akwai daga cikin rashin da an kai bara, akwai shugaban 'yan agaji Malam Sani Dama na ɓangaren JIBWIS wanda muna tare da shi, Allah ya karɓe shi cikin wannan shekara, da sauran bayan Allah waɗanda suka rasu maza da mata, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka hitar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Amin ya rabbal alamin. Mun kwana aya.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو.